To shi wannan, ita wannan halitta tana iya samun haɗarai da yawa, ta haka ake iya samun ciwon shuga. Ko ka zo ka ce za ka daina shan sukari don kar ka kamu da ciwon shuga, in ka daina shan sukari to za ka iya zama mahaukaci, ko za ka iya samun wato ainihin memory lapses, toshewar basira ko mantuwa.
خالق الأكوان.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur. Ciwon daji Ni lafiyar ku nake jiye muku.
na gangar jiki.
Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system. Kuma abin mamaki, da an samu ishi enlargement prostate din. Kukkuki, wato namijin kuka
Ita ce wato kabewa.
Dan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Dan uwa, ga ruman.
نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا.
أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen garin Kano cikin ƙasar Najeriya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu iko a cikin wannan kafa mai albarka, a wannan fili mai suna Abincinka Garkuwarka, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa nake gabatar da shirin. A yau za mu ɗora akan ɗayan gaɓoɓin da suke narka abinci, wato ina nufin halittar da take ban mamaki, da take samar da mafi yawan sinadaran da suke narka abinci a jikin ɗan adam, wato sinadarai na halittu da ƙwayoyin sinadarai na enzymes. Su waɗannan sinadarai ko halittu da ake faɗar su, Allah ya zuba su a cikin jikinka da yawa, ya sanya gaba da take ƙyanƙyasar da su, ya kuma sanya su a cikin abubuwan abinci. Kuma akwai haɗarai da ke faruwa idan aka samu rashin su. Dalilin da ya sa ban fita daga cikin tsarin da ake kira jihazul hadami, wanda bature kira digestive system. In ka dubi system na narka abinci, markaɗa abinci, sinadaran abinci, za a ga akwai halittar da ake kiranta pancreas. Amma a yau ina so mu sha bayani takaitacce akan mafita kan ciwon shuga, ko kuma sanin menene dalilan samun ciwon shuga. Saboda Allah ya halicci saifa guda biyu a jikin ɗan adam, amma sauran dabbobi saifa ɗaya ce, wato saifa spleen and saifa pancreas. Aka ce saifar tace jini da saifar samar da sinadaran narka abinci, to ita ce pancreas ɗin. Laraba suna kiranta albankariyas. Ita wannan halitta ɗaya ce daga cikin halittun narka abinci. Sannan ita wannan halitta, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mata da siffa kai ka ce kamar wani fat ne, wani kitse ne Allah ya yi adansa a kusa da jikin stomach and small and large intestine, ƙananan hanji da manyan tumbi. Ita wannan hanta ko saifa tana ɗauke da waɗansu sinadarai. Na faɗe su a lokacin da ya gabata dangane da sinadarin da ke narka abinci. A cikin halittar, a taƙaice, Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi ta, sai ya bata wani cell da ake kiransa acinar cell, shine khaliyatu inabi, acinar cell. Shi wannan acinar cell ɗin, duk da tana da cell cell a cikinta, To yana samar da sinadarai ko yana aiki fiye da kowane cell a cikin jiki. Aikin wannan cells ɗin shine samar da mafi yawan sinadaran da suke narka abinci a cikin jikin ɗan adam, har da tafin hannu, cikin baki da makamantan, saboda bazuwarsu. To kuma a cikinta sai Allah ya ajiye ƙorama wadda ake kiranta Alguddatul Langerhans. Alguddatul Langerhans sai ta ce ma ta ɗauki pancreas gland ɗin da kaji ana pancreas gland. To ita wannan gudda Langerhans ita ake kira Alguddatul Langerhans, wato fadama ko ka ce taska ta tsatsafar da waɗansu ruwa, ita ce gudda Langerhans. To ita wannan gudda Langerhans ɗin, wato ita take ɗauke da three cell, wato anwa'il khaliya as-salasa, nau'ikan tubalan halitta guda uku. Akwai alpha cell, akwai beta cell, akwai delta cell. Alpha cell shuga yake samarwa, don shi ke samar da glucagon. Beta cell shi yake samar da insulin. Delta cell shi yake samar da somatostatin. Ruwan sukari, ruwan buɗe hanyar shigar sinadarai, wato ruwan narka shuga ko ruwan nishaɗi da kazar-kazar a jikin ɗan adam. Daga shi somatostatin ake samar da essential amino acid, wato ruwan nishaɗi da ɗaukewar gajiya, damuwa, baƙin ciki da sauransu. Ita take ɗauke da waɗannan halittun. To amma abin al'ajabi, duk abin da zai zama ingantacce a cikin jini, a cikin jikinka, da narkewar kyakkyawan sinadarin da ake so sai ya narke, mafi yawa wannan halittar ce. Shi isa duk lokacin da aka tsara wa ɗan adam jini, to sai wannan halittar ta yi wani aiki babba sannan za ka iya samun ingantaccen jini. Feshin ruwan da take bayarwa a cikin duodenum, shine yankin ƙananan hanji, da ta gaza to an samu matsala. Za ka iya rasa jini ma a jikinka, saboda sinadaran ba za su iya zama jini ba. Ko da sun zama jini, jinin ba zai zama mai quality ba. To ita wannan halitta tana iya samun haɗarai da yawa, ta haka ake iya samun ciwon shuga. Ko ka zo ka ce za ka daina shan sukari don kar ka kamu da ciwon shuga, in ka daina shan sukari to za ka iya zama mahaukaci, ko za ka iya samun wato ainihin memory lapses, toshewar basira ko mantuwa. Don haka shi sukari ma da kake ganin sa uwa uba ne a jikin ɗan adam. Ba dan shi ba, shi gangan jikinka ma ba za ta rayu ba ma, saboda shi ike ba wa lakar gadon baya ƙarfi da kuzari, shi ike ba wa ƙwaƙwalwa ƙarfi da kuzari. Duk inda siga ya laɓe a cikin abinci, to ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya suna maraba da shigowarsu cikin jikin ɗan adam. Kai, da mutum zai je makaranta ya zauna ana ba shi karatu, kaga yana hamma, yana miƙa, kaga yana ainihin jin gyangyaɗi, to ƙwaƙwalwarsa ta rasa ingantaccen suga ne. Da ka ɗan kawo dabino ko ka sha alewa ko ka ɗan sha mazar ƙwaila ko ka samu zuma, sai ga idonka ya buɗe tar maza yau, saboda tana neman sukari ka ba ta kai tsaye. Kenan ashe rashin shan zaƙin ashe ba mafita ba ne a gurinka, musamman yara. A lokacin da ake gina jikin ɗan adam, ko yara suke ingantuwa, suke girma, suke samun kazar-kazar, ashe in ba ma shuga a jikinsu ma ba za su zauna lafiya ba. To yadda ɗa ike gado na siffar uwa ko siffar uba, a'a, uban dogo ne, ɗa i zama dogo; a'a, uwarsa gajeriya ce, ɗa ya zama gajere, ko fari ko baƙi ko ainihin brown black, wani kan tarwaɗa da makamantansu.
Ko mai ƙiba ko siriri, ko mai lafiya ko mara lafiya. To dukkan wannan kana iya gadon physical part, wato halittu na 'yan yatsa, na idanu, na kunnuwa, na kafa da makamantansu. Ana gani a ce ai siffar mahaifinka ne ko siffar mahaifiyarka ne. To yadda ka gaji external part, haka kake gadon internal part a jikin iyayenka. In aka ce shi wannan, ita wannan gaba ta pancreas ɗin, gidanku akwai diabetes, mahaifiyarka ko mahaifinka, idan aka gano cewa ai rauni ne da rashin lafiya na wannan gabar, kai kuma aka haife ka ka gaji irin wannan raunin da rashin lafiya, ka gaji ciwon shuga a jikin uwa ko uba. Don haka wannan zazzaɓin ko na ƙasin ita wannan gaba da take a cikin jikin mahaifinka ko mahaifiyarka ka gaji irinta, to shi zai iya baka wannan matsalar ciwon shuga. Haka kuma idan ita wannan halitta ta gaza samun abin rayuwarta na ɓangaren hanyoyin shigar jini, saƙon jini ya toshe ko ya zama ƙanƙanuwa, ana iya samun ƙaranci na function na insulin, an samu matsalar ciwon shuga. Haka kuma
خالق الأكوان، منزل القرآن.
Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur, ga masu ɗauke da wata cuta da ake kiranta ciwon daji.
Manual ɗin da Ubangiji ya ƙirƙira na gangar jiki.
Ni lafiyar ku nake jiye muku. Kina da ciwon daji ne? Ina nufin endocrine system or glandular system. Al-ardi nabatan summa yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhrajan. Sterculia setigera, bishiyar kukkuki, wato namijin kuka kenan.
Shi wani tsiro wato na yakaɗin ita ce wato kabewa.
Dan uwa, mun zo bayanin kuɓewa. Dan uwa, ga ruman abin alfahari ga gangar jiki.
بطيبة المدينة أتم قبل الوحي.